Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da warhaka, da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Ci gaba a cikin shirinmu na digital marketing. Bidiyon da ya gabata mun yi bayani akan muhimmancin digital marketing. Insha Allahu yau za mu yi bayani akan fahimtar kasuwa da kwastoma. Kafin ka fara talla, abu mafi muhimmanci shine ka san wa kake son sayarwa. Mutane da yawa suna yin talla amma ba su samun sakamako saboda ba su san masu buƙatar kayansu ba. A digital marketing ana cewa ka fara fahimtar kwastoma kafin ka fara talla. Menene kasuwa? Kasuwa ita ce tarin mutane da suke da buƙata ko sha'awar wani kaya ko sabis. Misalai: masu neman data, masu neman takalma, masu neman aikin yi, masu neman koyon sana'a, masu neman POS. Waɗannan duk kasuwanni ne daban-daban. Menene ake kira da target audience? Target audience su ne mutanen da kake son tallatawa kayayyakinka. Misali, kana sayar da takalman maza, target ɗinka zai iya kasancewa maza masu shekaru 18 zuwa 45, ma'aikata, ɗalibai, masu kasuwanci. Ba za ka yi talla ga kowa ba.